Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saurayin Murja Ibrahim Kunya ya sa an mata dukan tsiya, kamar yadda a yanzu haka ba a san menene ya haɗa su ba, amma a yanzu haka Babiyana ta fito ta yi cikakken bayani a kai, shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, akan abin da ya sa aka yi mata dukan tsiya ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ga cikakken bidiyon da za mu saka muku akan abin da ya sa aka yi wa Murja Ibrahim wannan dukan tsiya ɗin. Inda a yanzu haka kafin mu saka muku bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saurayin Murja Ibrahim Kunya ya sa an mata dukan tsiya, kamar yadda a yanzu haka ta shiga wani hali akan dukan da aka yi mata, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun ci karo da hoton da bidiyon a shafin TikTok, amma bai san dalilin da ya sa aka yi mata dukan tsiya ba. A yanzu haka ga bidiyon, ka kalla domin ka ji abin da ya faru a kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To abin naka in na shirya ne, Allah ya shirye ka. Idan kuma ba na shirya ba ne ba, Allah ya tsine maka albarka tun da haka kaso. Yanzu fi sabilillah wa rasuli, ina kai ina Murja? Nan na ce ina na yi muku iyaka kai da ita. Na yi muku iyaka, na ce ka fita a sabgarta. Tunda ita ta ce ba ta sana'ar siye da siyarwa na fata da ganda. Eh, ana dole mutum ya ce no da du jikinsa ba na tala bane ba, sai ka ƙyale ta ba. Shi ne hankalinka bai kwanta ba sai da ka tura mata yin iska suka je suka yi mata naushi, mugayen nausuna a fuska, suka bintike mata girarta ƙwaya ɗaya, suka faffasa mata fuska, jini yana ta tsiyaya, yana ta kwaranya ta ko ina. Me yasa kai mata gwangwami ne? To billahi lazi, duk mata gwangwancinka, na rantse maka da Allah kar ka bari mu saka a gaba. Ni fa wallahi kiran sunanka wallahi tallahi ba zai min abin tsoro ba. In gaya maka gaskiya, yarinya ta ce ba ta yi, ka bi ta da mota zaka taka ta. Ta faɗa kwata, Allah ya tseratar da ita daga sharrinka. Yanzu abin naka ya kai har ka rinka kai wa Murja 'yan iska cikin gida har su haura su yi mata mugun abu. To billahi lazi huwar rahmanu, billahi lazi huwar rahmanu, idan ba zo na tona maka asiri ba, jahimu ta ci ni. Idan ban kawo sunanka ba, mun yi tereren ban kada da kai a nan tsakiyar masana'antar tamu ta TikTok, Allah ya tsine min. Ba zai yiwu ba muna kallo, muna kallo abu izo ina faruwa a gaban idan mu yi maka shiru. Mu 'yan masana'antar nan tamu ba a taɓa su. Ka je ka taɓa duk sauran 'yan masana'antun, wallahi banda masana'antar mu ta TikTok. Yo akan me eh? Akan me? Yarinya ta ce ba ta so, ta ce ba za ta yi ba. Ana dole sai an yi magana yin iska masu gajeren wando ku riƙa cewa ana tona muku asiri. To ku daina yin abin tonan asirin mana. Ai mu abu uku, abu uku muke so mu kawo a cikin TikTok ɗin nan. Na ɗaya, mu kawo sanity. Na biyu, mu riƙa ƙwatarwa mata 'yancinsu da maza. Na uku kuma, mu rinƙa zama da mutane muna jin menene matsalolinsu, muna biya musu. Don haka ba wani kure-mure, ba wani kure-mure wallahi. Karka kuma in ba ka so a yi maka update, kar ka bari update ibiyo ta kanka. Yauwa, ba zai yi ba abu a zo a taɓa ɗan midiya ɗin mu ka zo ka ce mana wai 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 kan mu fito mu yi magana. Ba zai fa yiwu ba fa, ba zai yiwu ba wallahi. Ko za a kashe mu sai mun yi magana, sai dai in aka kashe mu aka binne mu sai mu yi shiru. To wannan abin naka ai ya ɗauko hanyar kisa. Wallahi na rantse da Allah, so kake ka kashe Murja, kuma ta Allah ba taka ba. Ye kuwa jama'ar TikTok, ku fuffuto, ku fuffuto ƙwanku da ƙwarƙwata ku, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Za mu je karɓo wa Murja 'yancinta, za mu je karɓo wa Murja haƙƙinta. Justice for Murja, dan ba za mu yadda ba. Caɓin lallai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji abin da ya sa aka yi wa Murja Ibrahim ɗin wannan dukan kawo wukar.
Kamar yadda a yanzu haka an mata jini da majina, inda a yanzu haka an bayyana cewa saurayinta ne ya sa aka yi mata wannan dukan, inda a yanzu haka wasu da yawa suna Allah wadai da wannan lamarin, wasu da yawa kuma farin ciki suke a yanzu haka akan wannan dukan da aka yi wa Murja Ibrahim Kunya ɗin. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.